Aikata wannan al'amari, Maryama ta sha yunƙurin guduwa daga gidanta a hannun matan, wanda kuma take kulle ta a gida. Ta bayyana cewar mafi yawancin lokaci idan za ta fita sai ta wa masu gadi magana kan cewar kar a kuskura a barta ta fito. Kazalika takan kulle ta ta wajen gida, kuma duk ihun da za ta yi babu wanda zai ji, babu wanda zai tanka mata, tunda a birnin tarayyar Abuja suke da zama, wanda suke rayuwa a yankin da ba ruwan wani da wani, inda ta shafe tsawon lokaci a cikin wannan yanayi.
Iyayenmu sun rasu, ba mu da uwa, ba mu da uba. Mun taso a cikin rayuwar maraici ne, ba mu taso mun sami iyayenmu ba, haka muka yi rayuwa. Dan Allah ina roƙon mutane da su taya ni da addu'a. Allah ya yafe min abin da na yi, ya Allah. Allah ka yafe min alfarmar wannan watan da za mu shiga. Ubangiji ka gafarta min. Ina son koma gurin ƴaƴana in je rungume su. Domin idan ban zama uwa ta gari ba, babu yadda za a yi sa ƴaƴana su yi abu su yi. Babu yadda za a yi na siya musu mutunci a duniya su same shi. Dan Allah ina roƙon ku ku yafe min kuma ku
Maryam ta ƙara da bayyana cewar a mafi yawancin lokuta ma har ƙawayenta take gayyatowa su zo gidan nata domin su yi amfani da ita. Sai dai ta bayyana cewar bata taɓa amincewa da wata ƙawarta a ciki ba, sai dai iya uwar ɗakin tata ita ce suke aikata wannan al'amari, ita ma ba a san ranta ba. Tana mai bayyana cewar a hakan da suke zaune tana ta addu'ar Allah ya yaye mata, ya kuma raba ta da wannan mata cikin wannan zunubi da suke aikatawa. Kazalika wasu lokutan ma sai an bata wani abu ta sha ta fita daga hayyacinta, sannan ake yin wannan al'amari da ita kamar yadda ta bayyana. Cikin kuka Maryama ta bayyana cewar bata san halin da za ta tsinci kanta ba, da halin da 'ya'yanta mata da take da su ƙwaya ɗaya har guda uku za su tsinci kansu. Domin kuwa ita uwa ce daga taimakonta da aka yi ta faɗa wannan al'amari. Ga dai ci gaban zantawar mu da Maryama kan batun wannan abu da ya faru da ita.
Sunana Mariya. Ni ina ɗaya daga cikin wanda nake aikata saɓon Allah, kamar yadda na ce Malam Aminu Ibrahim yake kira ga wanda suke da buƙatar su tuba su miƙa wuya. Ina ɗaya daga cikin wadda ta miƙa wuya akan cewa na tuba, na bi Allah akan abin da nake yi. Kuma na sani abin da na aikata ban aikata daidai ba, duk da ba a san raina na aikata shi ba, wanda an tursasa ni ne sanadiyar taimako da aka ce za a yi mun. An yi mun allura bayan rasuwar mijina, an mun operation a cinya na, sai na samu damuwa, ashe ina da kansa, sanadiyar da duka kafafuwan guda biyu ya dinga ruwa kenan. Na samu damuwa, na daɗe, na kai wajen wata 8 ina fama da jinya. Sai aka kawo min wata mata, ta ce za ta haɗa ni da wata mata mai suna Hajiya Zainab, ta ce za ta taimaka min akan cewa ta mun treatment in samu lafiya. Har ga Allah ta yi ƙoƙari wajen ta ga ta mun treatment, kuma Allah ya ba da nasara, na samu lafiya kamar yadda ake buƙata. To amma sai dai sakamakon na samu lafiya, na yunƙurin zan tafi gida, sai ta ce min ba zan koma gida ba, domin ta sa ni na bar 'ya'yana a gurin maƙotana. Su suka tausaya ma halin da nake ciki, suka ɗauka wani gida, suka ɗauka guda ɗaya, wani gida suka ɗauka guda biyu, suka riƙe min akan in Allah ya bani lafiya za su dawo min da ‘ya'yana, sakamakon mahaifinsu Allah ya mishi rasuwa. Bani da gaba, bani da baya, kuma ya rasu ya bar ni a cikin gidan haya ne, bani da yanda zan yi. Shi yasa na bi ta, ta min magani. Da ta min magani sai ta ce min kar da na dawo inda nake, duk waɗanda suke riƙe min ‘ya'yana in gaya musu cewa ita za ta taimaka musu da ɗawainiyar abincinsu da makarantansu. Sai ta ce min ni sai na yi aure. Sai na ce mata ai ba ƴan uwana ba ne. Ta ce min kar na damu, zan dinga zuwa ina duba su. To ni na yi tunanin cewa aure ne na kamar yadda sunan Annabi ya tsara mana. Sai ta nuna cewa lalle lalle sai dai ni in aure ta. Sai na ce mata wa iyazu billah, ai ba a yin wannan abun a musulunci, kuma Allah ya haramta shi, haramun ne. Sai ta ce akan cewa idan har ban biya ta kuɗaɗen da ta kashe min a cikin asibiti na jinya ba, to za ta kai ƙara na, za ta min sharri. A sanadiyar hakan na yi haƙuri har na tsawon shekara 1 da wata 6 na zauna da ita. Da na zauna da ita ta aure ni, ta bani sadaki na zinare, duk abin da nake buƙata da ni da 'ya'yana babu abin da bata mana. Amma ni zuciyata bata so, kullum akan tursasa ni take yi. Kullum ina roƙon Allah ya kawo min ɗauki, ya kawo min mafita. Sai ta kawo ni Kano akan tana so ta tafi umara, tana so ta tafi umara. Sai ta ce in zauna a anguwan Hotoro in jira ta har sai ta je ta dawo. Na yunƙurin guduwa, sai kuma mai gadin sai ya hana ni fita. Sai ya kira ta a waya, ta dawo ta same ni, muka yi ta dragging da ita, duk abin da ta bani sai da ta karɓa.
Amma kafin nan, ina ƴan uwanki suke?
A gaskiya ni ƴan uwana ba su da ƙarfi, mutum ɗaya ne na san tana nan.
To su ba wani yunƙuri na taimaka miki da suka yi a na rashin lafiyarki da kika samu tun bayan haihuwa?
Tun ana yi har ma an zo an gagara. Na yi jinya na tsawon wata 8 kamar yadda na faɗa a baya. Kuma iyayenmu sun rasu, ba mu da uwa, ba mu da uba. Mun taso a cikin rayuwar maraici ne, ba mu taso mun sami iyayenmu ba, haka muka yi rayuwa.
Dan Allah ina roƙon mutane da su taya ni da addu'a. Allah ya yafe min abin da na yi, ya Allah. Allah ka yafe min alfarmar wannan watan da za mu shiga. Ubangiji ka gafarta mu. Ina son koma gurin ƴaƴana in je rungume su. Domin idan ban zama uwa ta gari ba, babu yadda za a yi sa ƴaƴana su yi abu su yi. Babu yadda za a yi na siya musu mutunci a duniya su same shi. Dan Allah ina roƙon ku ku yafe mu, kuma ku roƙa min Allah ya yafe mu. Ni na kawo kaina ne na miƙa domin tuba, tuba na gaskiya. Ina son goben ƴaƴana ya yi kyau, domin na san cewa kuɗi baya siyan mutunci. Kuɗi baya siyan rayuwa mai ɗorewa. Kuɗi baya siyan imani, sai wanda ya ga dama ya wa kanshi.
Yanzu haka dai Maryama tana a jihar Kano, wanda suka shigo da waccan uwar ɗaki tata dab da kama wannan azumi, inda kuma a nan dai ta samu nasarar kuɓuta daga hannunta a gidan ƙawarta da suka zo. Inda kuma bayan ta gudu ne yanzu haka take neman mafita, ta ƙara da bayyana cewar yanzu haka ta tuba, ta daina aikata wannan zunubi, ko da cewar matar ta buɗe mata ƙofa kan cewar idan ta je ta gwabzu a duniya za ta dawo ta same ta. Amma dai yanzu haka Maryama ta tabbatar da cewar ta tuba, mafaka take nema yadda za ta koma ta je ta rungumi 'ya'yanta domin ta ba su kyakkyawar tarbiyya da kuma ci gaba da tuba ga Ubangiji. Za ku iya sauraron cikakken wannan labari na Maryama a shafinmu na YouTube mai suna Fahad Kabir Mai Tata, wanda ta yi bayani tun daga farko har ƙarshe. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.